Ba mazan ba, ba matan ba. Ba mazan ba, ba matan ba. Kun ga mata da tunaninsu, mazan ma da tunaninsu. Ba mazan ba, ba matan ba. Kowa da irin ɗabi'arsa, da tunaninsa da hankalinsa. Ba mazan ba, ba matan ba. Ba mazan ba, ba matan ba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Ba Mazan Ba, Ba Matan Ba. To, masu kallon mu wanda suke tare da mu a shirinmu na biyu, kun ji yanda mijin wannan mata yake gaya mata dalilin da yasa yake ƙaurace mata, dalilin da yasa ta ga ya canza mata da dai sauransu, cewa ya nemi mahaifiyarta kuma sun yi mu'amala kafin ya santa ma har ya aure ta, ita yarinyan kenan. Lokacin da ya ga hoton mahaifiyar, hankalin shi ya tashi, ya rasa ma me yake mishi daɗi. Wannan shine dalilin da yasa abubuwa suka kasance yanda suka kasance a gare shi da kuma ita. In dai gajarce muku labari, zaman nasu dai daga nan ya ƙare, ya ga ba zai iya ci gaba da zama da ita ba. Na san mai kallo zai ce, ah, to ya zai mata haka, tunda ai bai san mahaifiyarta ba ce, kuma wannan abu ma ya faru tun kafin ma yarinyan ya ganta, balantana ya aure ta. To shi dai ya ga ba zai iya ba, kuma aure ya ƙare, kuma ya riƙe 'ya'yan nashi. Abin da ya biyo baya, ta kira shi wancan mutumi, take so ya ji tsoron Allah ya gaya mata tsakanin shi da Allah, ya tabbatar mata cewa yes, shi ne mahaifinta, kuma mahaifiyarta ta auri wancan da take ganin shi ne mahaifinta da cikin shi. Domin lokacin da ya zo, kamar yadda shi mutumin yake faɗa cewa wancan mutumin ƙasurgumin mai kuɗi ne, babban mai kuɗi ne a garin. Saboda haka na janye kalmar na ƙasurgumin mai kuɗi, don an ce ana amfani da shi ne ta wani ɓangare mara kyau. To babban mai kuɗi ne, attajiri ne ƙwarai da gaske, ya aure ta, shi kuma abin ya ɓata mishi rai. Ta tambaye shi, me yasa tuntuni baka fito ka gaya min ba, da kai da mahaifiyata kuka ɓoye min? Ya ce to lokaci ne bai ba, yanzu ne na ga ya dace in gaya miki. Allah dai shi kyauta. Yarinyar nan ta fuskanci matsala na rayuwa, ta rasa mutumin da take ganin shine mahaifinta, ta rasa abokin rayuwarta, wato mijinta. Ta tashi ta tafi inda mahaifiyarta take, take gaya mata cewa, mama, kin ga rayuwar da kika yi, ga abin da ya ja min, hankalinki ya kwanta? To waƴansu mutane dai tun a duniya dai, Allah dai shi kyauta, ƙila sun san makomarsu, Allah shi kyauta. Mahaifiyarta dai ko a jikinta ba abin da ya dame ta, domin tun lokacin da suka rabu da mahaifinta, don ta tambaye ta shin menene ma ya sa kuka rabu da mahaifina, wanda take tunanin mahaifinta kenan, ta gaya mata cewa shi wannan da ya mata cikin har ta auri wannan da shi da cikin aka ɗaura mata aure, ba su rabu ba. Har mijin ya zo ya gane cewa wannan mutumin da na kasa har na auri matan nan fa ba su rabu da ita ba. Domin shi yasa kawai bayan ta haihu ya sake ta. So kishiyar mama ita ta shayar da ita har ta girma a hannunta. Shi yasa mijin da ya aure ta ba a gaya mishi cewa ba ita ce fa mahaifiyarta ba. To kaga ɓoye waƴansu abubuwa fa yana kawo, zan iya cewa yana kawo matsala. Da a ce tun farko, ko da yake aikin gama an gama, duk abin da Allah ya rubuta zai faru, wallahi sai ya faru. Allah dai ya mana kyakkyawa. So yarinyar nan ta zo ta same ni neman shawara akan ita za ta kashe kanta, ta gaji da rayuwa. Shi ne nake ce mata me ya faru, shin ta kwashe wannan duka labaran take gaya min. To Ni na ba ta shawara a lokacin ta yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara mata rayuwanta, amma akwai abu guda ɗaya da na ce ta yi. Zan ga muku kuma menene, amma bari mu anshi wannan saƙo mu dawo.
Da zaran kun kammala gine-ginenku, abin da ya rage kawai shine ku ƙayata shi da furanni da kuma fulawoyi na zamani. Idan ko haka ne, Auna Ceramics sun ciri tuta domin sun yi fice wurin ƙayata gidaje, makarantu, ma'aikatu, hotel-hotel da wuraren shaƙatawa da nau'ukan tukwanen shuka fulawa da tulunan ƙayata ɗakuna na gani na faɗa. Bugu da ƙari, Auna Ceramics suna zuwa duk inda kuke a faɗin Najeriya, kai har ma da ƙasashen makwabta, domin tsara muku gine-ginenku da ƙayatattun fulawoyi da kuma tukwane da suka yi daidai da ci gaban zamani don samun kyakkyawan yanayi cikin furanni. Suna da ƙwararrun ma'aikata da suka ƙware wajen tsara ado iri daban-daban na tukwanen fulawa da zai yi daidai da gine-ginenku. Ina mata 'yan kwalisa, amarya da uwar gida. Auna Ceramics na ƙera tulunan ƙayata ɗaki na kece raini, sannan ga kaskon turaren wuta da sauran nau'ukan abubuwan ƙayata ɗaki masu ban sha'awa da ɗaukar hankalin mai gida. Suna maraba da 'yan sari da masu sayan ɗaiɗai, sannan ana iya kai muku kaya a duk inda kuke. Domin samun biyan buƙata sai ku garzaya Auna Ceramics da ke jihar Katsina, daura da Federal Secretariat. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira 07039206060 ko 07020949686. Auna Ceramics, duniyar ƙayata muhalli na zamani.
Barkamu da dawowa. Shawarar da na ba ita wannan yarinya shine ta bar wannan gari da take, ta koma wani garin ta sake sabon rayuwa. Wannan shine shawarar da na bata. Alhamdulillah, kuma muka yi dace a cikin mutanen da muke mu'amala da su, aka nema mata aiki a matsayin sakatariya, domin tsakani da Allah, duk wanda ya ga wannan matan ko wannan yarinya, yes, she is very very beautiful. Irin su ba za su yi wahalar neman samun aiki ba ko kuma wasu abubuwa. Ta zama sakatare wannan bawan Allah, rayuwarta gaba ɗaya ya canza. Da yake mace ce mai yawan azumin Litinin da Juma'a, kamar da ta shaida mun, tana ta addu'a Allah ya cire mata wannan abubuwa, kuma Allah ya sauwaƙe mata ta sake sabon rayuwa. Maganar da nake gaya muku, har yanzu ta kasa yin aure, har yanzu ta kasa yadda da wani ɗa namiji. Maganar da nake gaya muku kenan. A shiri na gaba, in Allah ya so ya yarda, zan so in gayyace ta ta zo nan mu zauna, ta gaya mana yaya ta ji a lokacin da wannan mutum ya kira ta ya ce mata ba wancan ne mahaifinta ba, shine mahaifinta. Yaya ta ji a lokacin da ta je take ba wanda take tunanin mahaifinta ne labari cewa ga abin da ya faru, shine mahaifinta. Yaya ta ji a lokacin da mijinta shi kuma yake ce mata, "Ke, ashe na taɓa neman mamanki ban sani ba, har kuma wani abu ya shiga tsakaninmu"? Domin labari aka ce waƙa a bakin mai ita, ji masu iya magana suka ce tafi daɗi. Insha Allahu rabbi za mu zauna da ita shiri na gaba. Kuma wannan program ɗin da muka yi ya bijiro min da wasu abubuwa da dama. Akwai mutane da suka kira ni da ɓangare daban-daban na Najeriya, da akwai nan ƙasashen da suke maƙwabtaka da Najeriya, wasu ma sun kira ni sun tabbatar min cewa kwatankwacin irin haka ya faru, wanda suka ce ya faru da su kwatankwacin irin haka, amma ba direct ba, amma dai kwatankwaci ne haka. Wayansu kuma suka ce ya faru da ƴan uwansu ne. Allah shi kyauta. Shi yasa ake cewa duk wani abu da ka gani yanzu ko ka ji, to kaman history ne yake repeating ɗin kanshi, wato history ne, tarihi ne yake maimaita kanshi. Allah shi kyauta. Muna fata Allah ya mana kyakkyawar rayuwa kuma ya mana kyakkyawan ƙarshe. Muna godiya da wasiƙunku da kuka rubuto dangane da wannan program da nuna tausayi da kuka yi da ita wannan. Akwai comment ɗin mutane da dama. Insha Allah rabi, idan na gayyato ita wannan bawan Allah, zan karanta comment ɗinku ta ji, sannan kuma ta san an damu da abin da ya faru da ita, kuma irin addu'o'i da aka yi da ainihin makamantansu. Muna fata Allah shi taimake mu. A kasance tare da mu a cikin shiri na gaba. A madadin Salihu Salisu Umar da ya riƙe mana kyamara, Salisu Umar da na shirya na gabatar nake cewa da kallon Salinga TV.